To, meye wannan? Waɗanda ba su sani ba, wannan shi ne ganyen dankali. To amma meye amfanin ganyen dankali? Da farko dai a zamanin mutanen da ya wuce baya, ganyen dankali yana cikin manya-manyan muhimman abincin da suke amfani da shi, wanda suna sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban. Amma yanzu zamani da ya zo, saboda rashin ilimi da rashin wayewa da kuma rashin bincike akan abubuwan da suka amfani mutanen da suka shuɗe baya, sai muka tattara ganyen dankali muka yasar, wanda haka kuskure ne sakamakon amfanin shi da rawar da yake takawa. Wani ma cin dankali, mutane ma da yawa masana sun yi ittifaƙi da amfani da ganyen dankali ya fi cin dankali ma amfani. Saboda dankali wasu yana sa su coshewar ciki da tusa da kuma gurɓacewar cikinsu da gyambon ciki da sauransu. Wanda kuma duk waɗannan abubuwan, shi kuma ganyen dankalin, ka ji ikon Allah, shi kuma yana maganin su. Da farko ganyen dankali, duk wanda suke da matsalan jini, ɗaukewar jini, rashin jini a jika, ko kana kwance a asibiti an ce sai an sa ma jini, sai an yi wa dukka, ka jaye komai ka yi amfani da ganyen dankali, jininka zai yana ƙara jini nan take sosai. Sannan har masu matsalar ƙuraje na fuska, idan ana murza ganyen dankali ana gogawa a wuraren, da yardar Allah fuska za ta yi kyau, za ta yi smooth. Sannan wanda suke fama da har masu irin kansa, kun san akwai kansa ta daji, akwai kansa ta jiki, akwai kansa kala-kala, to dukkanin kansa ganyen dankali yana maganin su. Sannan ganyen dankali da yawa ana cin sa ma a haka, a haka ka ci shi. Wasu suna saɓa shi, su daddaka shi, su saɓa, su sa madara su sha, musamman wanda suke da matsalan jini ɗin, in ana daka shi a saɓa shi a haɗa da madara a sha. Abin da ya sa na sa muku wannan madaran, wasu suna amfani da wannan sai su zuba zuma su sha, wasu kuma suna amfani da tarwa. To ganyen dankali taimako ne wanda ko lafiyanka lau, matuƙar ka lizimce shi, har a abinci ana yanda ake saka salad, ana saka ganyen dankali a matsayin salad. Sannan kuma ana yanka shi a dafa tare da abinci, ko lafiya lau da matsaloli da yara da manya duka yana taimaka musu. Masu neman magungunan mu na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, na ƙarfin maza, na karya sihiri, ko taimako irin wanda muke yi na matsaloli ko lalurori ko buƙatoci na rayuwa, in aka tuntuɓe mu za mu taimaka kamar yadda muka saba. Babangida S Naira, likitan mata. Allah ya sa mu dace.